Masallacin Juma'a na Sheikh Gwani Yahuza Gwani Salihu Ɗanzarga ya buƙaci al'umma da su ci gaba da aiki da koyarwar Alƙur'ani mai girma domin samun dacewa a dukkan al'amuran rayuwa na duniya da lahira. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya bayyana cewa yawan ɗanyen man feturin da Najeriya ke samarwa ya ƙaru. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta bayyana jin daɗinta bisa gyaran da aka yi a sansanin alhazai na jihar Kaduna. A ƙetare kuwa, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare cikin Lebanon. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Bustan. Sunana Bilal Nasidi Ma'azu, wanda ni ne zan gabatar da labaran. Limamin masallacin Juma'a na Sheikh Gwani Yahuza Gwani Salihu Ɗanzarga, Farfesa Yahaya Gwani Yahuza Gwani Salihu Ɗanzarga, ya buƙaci al'umma da su himmatu wajen bibiyar Alƙur'ani mai girma, wanda ta haka ne za a samu sauƙin matsalolin rayuwa da ake fuskanta. Limamin ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan idar da sallar Juma'a wanda ya gudana a masallacin da ke unguwar Daɓai cikin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano. Limamin ya buƙaci iyaye da su himmatu wajen kula da tarbiyyarsu da kuma sanya ido ganin yadda matsalar tsaro ta taɓarɓare.
To, matsalar da muke fama da ita shine mun sauka daga kan wannan tsarin. Da za mu dawo mu bi koyarwa Alƙur'ani, to da insha Allah za mu fita daga wannan matsalolin da muke faruwa da su na yau da gobe na rayuwar mu gaba ɗaya, wanda ba shine abin da ya rage wa musulmi. To, idan kana magana akan matsala ta tsaro a koma ina ne, to in muka duba mu a nan Najeriya, za mu ba iya mahukunta kawai za mu kira. Na farko, za mu kira ga su mahukuntan kan cewa su ji tsoron Allah, su san abin da yake gabansu da nauyin da yake kansu, da kuma yadda Alƙur'ani ya bayanin yadda za su sauke shi, da kuma irin abin da za su gamu da shi a wajen Ubangiji Maɗaukacin Sarki yayin da suka kauce wa waɗannan abubuwa. Sannan kuma su koma wa Alƙur'ani, za su ga yadda ya tsara musu yadda za su gudanar da shugabanci cikin kwanciyar hankali. Abu na biyu kuma, dole ne za mu kira ga iyaye. Su ne tushen tarbiyya, su suke barin tarbiyyar yara tun farko, sai kuma a zo a shiga irin wannan matsalolin. Ina tabbatar maka da iyaye za su tashi su sauke wajibinsu, to kaso 80 cikin 100 na matsalolin tsaro za su ragu. Me yake kawo shi ne? Na farko, rashin tarbiyya. Na farko, rashin koyar da yara addini. Na biyu, za ka ga cewa rashin samar musu da ayyukan yi.
Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta kai ziyarar duba aiki sansanin alhazai na jihar Kaduna da ke Mando domin tantance shirye-shirye da kuma gyaran da aka yi a shirye-shiryen fara aikin hajjin shekara ta 2026. Hukumar kula da aikin hajjin ta kai ziyarar ne ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad bin Usman, ta bayyana gamsuwa da yadda aikin ke gudana da kuma irin gyaran da aka yi a can sansanin da ke Mandun jihar Kaduna. Kamfanin man fetur na Najeriya ya bayyana cewa yawan ɗanyen man da Najeriya ke samarwa ya ƙaru zuwa miliyan 1.84 a dukkan rana, a matsayin mafi girma sakamakon inganta tsaron bututun mai da aka yi. Shugaban kamfanin Bashir Bayo Olajuri ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya gudana a babban birnin tarayyar Abuja. A nasa jawabin, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya buƙaci haɗin gwiwa tsakanin hukumomi domin ƙara bunƙasa samar da mai. To kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan kafar yaɗa labarai ta Bustan. Kashi na farko na labaran kuka saurara. Yanzu kuma za mu shiga kashi na biyu. A ƙetare kuwa, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare cikin Lebanon. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-haren ne kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, duk da kiranye-kiranyen da ƙasashen duniya ke yi na a dakata. Isra'ila ta umarci al'ummar kudancin Lebanon da su gaggauta ficewa domin kaucewa daga hare-haren da take shirin kaiwa. Hezbollah ita ma ta ce Ta harba rokoki zuwa cikin Isra'ila a daren jiya da kuma yau Juma'a. To a ɓangaren wasanni kuwa, za a shiga mako na 34 a ci gaba da gasar Firemiya ta ƙasa a gobe Asabar da kuma Lahadi. A nan Kano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC za ta kece raini da Remo Stars, yayin da Bayelsa United kuwa da Wikki Tourists. A can jihar Borno Maiduguri kuwa, El Kanemi za ta karɓi baƙuncin Nasarawa United, Enyimba International ta kece raini da Katsina United. Jihar Lagos kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City za ta kece raini da Kano Pillars. Kun Khalifat da Warri Wolves za su kece raini. A jihar Niger ma, Niger Tornadoes za ta karɓi baƙuncin Enugu Rangers, yayin da Rivers United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United. Shooting Stars a Ibadan ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tushen muhimman kanun labaran da kuka saurara. Kun ji cewa limamin masallacin Juma'a na Sheikh Gwani Yahuza Gwani Salihu Ɗanzarga ya buƙaci al'umma da su ci gaba da aiki da koyarwar Alkur'ani mai girma domin samun sauƙin matsalolin rayuwa da ake fuskanta. Kamfanin man fetur na Najeriya ya bayyana cewa yawan ɗanyen man da Najeriya ke samarwa ya ƙaru. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta bayyana jin daɗinta bisa gyaran da aka yi a sansanin alhazai da ke can jihar Kaduna a Mando. A ƙetare kuwa, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare cikin Lebanon. Labaran kenan, a madadin waɗanda suka tallafa wajen kawo muku labaran, ni da na shirya kuma na karanto labaran, Bilal Nasiru Ma'azu, nake cewa mu kwana lafiya.